Jagorancin da ya kamata a cikin wannan jiha. Ina ganin shi yasa a yanzu hajar da kuka kasa ta APC a cikin wannan jiha take da kwarjini ga mutanen wannan jiha. A jiya ina kallon wani clip naku na bidiyo, na lura da wata babbar tawaga wadda mai girma Kogunan Gusau ya turo su zo a wannan hedikwata ta wannan jam'iyya domin su kawo muku alherai, wanda ina ganin mutanen wannan jiha sun daɗe ba su ga alherai irin waɗannan ba. Kamar yadda muka sani, a wannan jiha muna da jam'iyya mai mulki ta PDP, amma ina ganin da ita da banza duk ɗaya cikin wannan jiha, saboda ina ganin ana hidimar sallah kamar yadda aka yi hidimar azumi, ko ɗan bunsuru ba mu ga yana yawo a cikin wannan jiha ba. Amma mai girma Koguna muka ji an ce ya aiko da raguna guda 1000. A yau a safiyar nan aka aiko mun da nawa rago wanda Koguna ya bayar ga wannan jam'iyya a matsayina na elder da ke cikin wannan jiha daga karamar hukumar mulki ita ta Maradun. To irin wannan shi ake so, saboda kada a ɗauka wai an fara jawo fitina a cikin jam'iyya. Wallahi idan mutum ya kasa hajar shi, wani ya zo ya ce yana so, ina ganin ya taimaki wannan tafiya, musamman idan mutanen da suke kawo muku ziyara a wannan wuri masu zuciya ne na yi. A yau a maraicen nan kuna karɓan bakuncin mai girma Alhaji Sanusi Mai Tuta, wanda yake ina ganin tun kamin wannan hidima ta kawo muku ziyara, ayyuka da yake yi na alheri a cikin wannan jiha, musamman na taimaka ma gajiyayyu, ina ganin ga zahiri yake. An zo da sababbin tsare-tsare a cikin wannan jiha kuma muna jin daɗin su. Ina ganin ko ayyuka wanda jagora ke yi da shi da Matawalle na taimakon hidimar wannan jam'iyya ta APC, ina ganin dukkanin su abin yabawa ne. To yanzu ina jin shiga ta kawo ga Sanusi Mai Tuta. Ba mu san alherin da ya zo muku da shi ba a wannan wuri, amma mun tabbatar da abubuwa ne wanda za a ji daɗin su. Don haka, kamin in ƙara jawabi na, mai girma chairman, abinda wannan jam'iyya ke buƙata, wanda ina ganin shine yake mata tarnaki na samun nasara a duk lokacin da aka fito hidimar siyasa a cikin wannan jiha, shine ƙoƙarin kwatanta adalci a cikin hidimominsu. Wallahi muddin jam'iyya za ta kwatanta adalci kuma ta yi abin da ya kamata, a aje kowa akan gurbin shi, ina ganin duk wannan fitina da muka shiga tun daga 2018 har zuwa yau, wallahi ba za mu sake shigar ta ba cikin wannan jiha. Don haka mu mabiya ne wayanda a koyaushe muna rubutu kuma muna jan hankalin shugabanni. Babu abin da ke sa tafiya ta yi armashi, ta yi kyawu irin tabbatar da adalci a cikin hidimominta. Don haka kira na ga shugabannin wannan jam'iyya shine duk abin da za su rinka yi a cikin wannan jam'iyya, to jagorancin sai ya zama adalci, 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 domin shine matakin nasara. Ba tare da wani bata lokaci ba, ina jin dukkanin ku babu wanda bai san Sanusi Mai Tuta ba. Kuma kada a ɗauka wai hitowar da Sanusi yanzu ya zo a wannan wuri takara ce ta kawo shi a wajen wannan fage. Ba maganan takara ba ce ta kawo Sanusi a wannan wuri. Abin da ya kawo shi shine ya zo ya girmama wannan jam'iyya kuma ya ba da tashi gudunmuwa kamar yadda ya kamata ga 'yan jam'iyya domin amfanin su. Mai girma chairman, ka riga ka san wane ne Mai Tuta, kuma za mu isar da saƙo ga mai girma chairman idan ya zo, ko kuma idan bai zo ba a same shi a gaya mashi cewa a wannan marice mai girma Mai Tuta ya iso a wannan jam'iyya tamu mai albarka. Mu mun san ƙarfinta, kuma mun san yadda jama'a ke buƙatar jam'iyyar APC a cikin wannan jiha. Kuma mun san da cewa in ba don faɗa da maraba ba, ba za a ce wai jam'iyyar APC ta faɗi zaɓe a cikin wannan jiha ba. Mun san da wannan. Don haka ko yanzu abin da muke kira shine jam'iyya muddin ɗanta ya zama mai biyayya gare ta, to a yi duk abin da ya kamata na ƙoƙarin haɗa kawunan 'yan jam'iyya domin jam'iyyar nan ta zama abu ɗaya. Amma duk ɗan jam'iyya da ya fanɗare, wanda yake neman ya yi jayayya, To jam'iyya tana da izinin ta hukunta shi ko shi waye. Don haka abin da muke magana shine jam'iyya ta tashi tsaye ta ci gaba da haɗa kan, don babban abin da ke rikicin wannan jam'iyya ta APC a yanzu shine ƙiyayya da hassada ta yi yawa a cikin 'yan jam'iyya, wanda yake ya kamata kuma a kauda wannan matsala a cikin 'yan jam'iyya. Ya zama muna son junanmu, muna ƙaunar junanmu, mun rage hassada tsakaninmu. Sannan karan tsaye da ake yi ga hidimomi na siyasa idan sun zo, don Allah a daina wannan, a tsaya a daidaita abubuwa saboda samun nasarar wannan jam'iyya. Na gode ƙwarai.
Chairman, makasudin zuwa na wannan waje shine don in kawo ziyara ga party, kasancewar shigowa ta ɗin sai lokaci-lokaci. Lokacin da na shigo sallah ƙarama, na yi ƙudurin in zo don in kawo ziyara ga party, mu gaisa, mu yi musabaha, amma hakan bai yi ba. So sai a daidai wannan lokaci kuka bani wannan rana, na ce to insha Allah zan yi ƙoƙari in zo don in gan ku, ku gani. So kamar yadda ɗan Maliki ya yi bayani, mun zo ne kacokam don mu ga juna, a yi zumunci, kuma mu ba da namu gudunmawa ga hidimomin da aka yi, hidimar sallah babba. Akwai raguna da muka zo da su wanda Alhaji Balan Bayi zai hannunta maka domin a raba ma 'ya'yan jam'iyya wanda duk Allah ya ciyar, domin shi mai iya rabo kowa ya samu sai Allah. So amma dai alhamdulillahi, kamar yadda aka yi bayani cewa wannan jam'iyya tana da 'ya'ya masu kishi, wanda kowa yana ƙoƙari ya ga me zai yi don ci gaban wannan jam'iyya. So a haka za ka ga wancan ya yi, wancan ya yi, wancan ya yi, sai ka ga kusan kowa ya samu. So kuma muna fatar wannan zumunci namu ya ɗore da kuma biyayya da muke yi a jam'iyyance ta ɗore. In ban mance ba, a baya kafin zaɓe na 2023 muna namu ɓangare, kuna naku ɓangare. Da aka zo da maganar sulhu, ina ganin in ba ni ne na farko ba, to maybe ni ne na biyu da ni aminta da wannan sulhu, na zo na yi mubaya'a, na aje nawa makaman yaƙi. Kuma na yi ne ba don komai ba sai don biyayya ga magabata da kuma ita jam'iyya da kanta. Da yawan mutane sun ta kiraye-kiraye, a ka je can, ka je can. Na ce a shi wannan al'amari dama muna yi kuma ba mu ɗauka dole ba ne. Abin da Allah ya shirya shi a dole, ba abin da muke so ba. So kuma duk abin da zai kawo mana ci gaba a jihar mu, muna shirye da mu karɓe shi. So saboda haka idan wannan abu zai kawo alheri, let it be. Muka ba da gudunmawa har inda aka kawo yau. So chairman, ka sani a shirye nake da ci gaba da baya da goyon baya ga wannan jam'iyya da 'ya'yanta a kowane mataki.
Ya kai mai kuɗi ko wani banki.
Muna fatar Allah ya ci gaba da dafa muna, kuma dukkan kurakurai ko ɓarakokin da suka shiga, Allah ya ba da iko a ɗinke su. Allah ya iya mana. Na gode ƙwarai. Thank you.
Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako tare da sauran escort ne. Masu girma shugabanni, ina so in tabbatar muku cewa ita wannan tafiya ta gidan Sarkin Dawaki Mai Tuta wadda yake yi a cikin wannan jam'iyya tamu ta APC, da shi da mu da an mabiyan shi, muna tabbatar muku 100% cewa in Allah ya so ya yarda, a shirye muke za mu yi ma jam'iyya biyayya, kuma dukkan dokokin jam'iyya na jihar Zamfara, tun daga matakin ƙasa har matakin jiha har mataki na local government, Da mataki na ward ward, in Allah ya so ya yarda, wannan tafiya ta Dr. Sanusi Bala a shirye muke 100%. Za mu yi ma kowa biyayya gwargwadon abin da jam'iyya ta ce mu. Ƙarshe, mu ne ma kowa da kowa fata ta alheri, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan hali da muka samu jihar mu ta Zamfara akan sha'anin rashin tsaro, Allah muna roƙon ka, ka diba muna, ka tausaya muna. Allah ka dawo muna da dawwammamin zaman lafiya a jihar Zamfara. Da fatan da mai girma Sanusi Bala ya zo wannan ofishin jam'iyya lahiya lau, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da shi da 'yan tawaga tai, Allah ya mai da shi gidan shi lahiya. Su kuma manya-manyan shugabanninmu da muka tara a wannan ofis mai albarka, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alheri. Ƙarshen magana.
Mai girma Sarkin Dawaki, a madadin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, muna miƙa godiyarmu da kuma jinjina zuwa gare ka da kai da tawagarka. Wannan shine biyayya, wannan shine kuma nuna ana tare da kai. Alal haƙiƙa, alal haƙiƙa, Sarkin Dawaki, duk wanda yake a wannan wuri ya san ka kuma ya san abin da kake yi a cikin wannan jiha. Alal haƙiƙa, Tambari ya bayanai na abubuwa waɗanda kake yi, kuma alal haƙiƙa mu kamar mun sani kuma mun gani, domin duk abin da kake yi kana yi ne tare da 'ya'yan jam'iyya na jam'iyyar APC. A laihin da kake da shi gare mu guda ne, rashin baka kawo ziyara a hedikwata ba. Don hakan ga, alhamdulillahi, ba zan mance ba, kun haɗu da ciyaman na jam'iyyar APC Tukur Ɗan Fulani a cikin azumi da ka zo, kamar yadda ka faɗi farko, kun haɗu kuma ka ce mashi Tukur Ɗan Fulani ya faɗa maka irin damuwar jam'iyya na rashin zuwa ka kawo mata ziyara. Kuma alhamdulillahi, muna nan sai ka takarda ka rubuto ta ƙarƙashin Aminu SA naka cewa za ka zo ka kawo ziyara. To kuma yau ga ka zo. Don haka, mai girma Sarkin Dawaki, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan karramawa da mutuntawa da kai muna. Kuma in Allah ya so ya yarda, kana cikin 'ya'ya na jam'iyyar APC halattacci kuma masu yi ma jam'iyyar APC biyayya, ba cikin masu wa APC tawaye ba. Muna godiya gare ka bisa ga wannan abu da kai mana. Jama'a, wannan karramawa da kai mana ta shiga cikin tarihi namu. A wannan gida da ka shigo nan, kai ne mutum na farko wanda ka kawo mana ziyara a wannan gida. Gida na jam'iyyar APC, babban gida wanda tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Jagora ya ɗauko ya miƙa mana, ya ce gashi nan a yi ofis. Da ga inda muke haya nan, masu haya suka ce mana haya ta ƙare kuma suna sama ba su gidansu. To ko zo wannan wuri ya ga hedikwatar jam'iyya, ya san ya isko wuri. Wannan ofis da kuke gani a wannan wuri, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar shine ya ba mu shi, kuma a nan muke, kuma babu biyan ko sisi. So muna miƙa godiyarmu ƙwarai har abada ko yaushe ga jagorori na wannan jam'iyya tamu, musamman shi jagora Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, Da kuma abokin shi, aminin shi, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro na tarayyar Najeriya halin
Ba matsala, ina aiki, ina aiki.
Muna miƙa godiya mu ƙwarai zuwa gare su.
Za ta kira.
So ba zan so mu yi ɓata muku lokaci ba, kasancewa za ku zo ku Gusau Local Government da kuma mazaɓarka ta Galadima ko ta Madawaki. To, Sarkin Dawaki, na farko muna da ƙara godiya, kuma muna maka fata alheri, kuma muna jinjinawa, kuma jam'iyyar APC a shirye take da duk wata shawara da duk wata buƙata a matsayinka na ɗa wanda kake da shi, a shirye muke mu baka. Kuma duk inda kake son mu isar da mu kai ka, to a shirye muke mu zo mu kai ka insha Allah. Duk abin da kake mana, duk abin da muke fata gare ka, kai mana, kayi alheri mun jiya kuma mun gani kuma zahiri. Duk abubuwan da Tambari ya faɗi kana yi, babu wanda ba mu sani ba. Sannan kuma shi ke ne Tambarin bai daɗe dawowa daga umra ba, kuma duk dai kai ɗin. A na sani, na sani. So a mai girma Santuraki, muna godiya a madadin jam'iyya, kuma muna maka fata, kuma mun ji alheri da aka yi muna. Allah ya saka da alheri. Muna godiya bisa ga alherai waɗanda kai mana, kuma alherai waɗanda kake yi. Kuma muna roƙon Allah shi biya dukkanin buƙata, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na zo ne kamar yadda muka yi bayani a baya domin in kawo ziyara ga wannan jam'iyya tamu mai albarka ta jiha, daga bisani kuma in gana da ku EXCO na Gusau Local Government. Da yawa wasu daga cikin ku nan mun san juna, akwai kuma ɗaiɗaiku wanda ba mu san juna ba. Akan haka na ce zan yi amfani da wannan dama don in gan ku, ku gani, kuma mu yi zumunci. Kamar yadda mai Arewan Gusau ya faɗi cewa a shirye muke da duk abin da ya tashi na wannan jam'iyya, tun daga matakin jiha, matakin local government da matakin ward, a shirye muke da mu ba da tamu gudunmawa. Kamar yadda aka yi bayani, duk abubuwan da muke yi, muna yi don ci gaban wannan jam'iyya. Directly, abubuwan da muke yi, da yawa 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke amfana. Waɗanda ma ba 'ya'yan jam'iyyar APC ne suka amfana ba, so wannan abin yakan zama motivation su ga cewa ai wannan ɗan APC ne. So in ma yana wani waje, sai ka ga hankalin shi ya juya ya dawo a cikin wannan jam'iyya domin ganin cewa lalle ashe wannan jam'iyya tana da mutane da za su iya yin irin wannan gagarumin abu. Particularly Gusau Local Government, nan ne mahaifata, Madawaki Ward nan ne ward ɗina. So akwai abubuwa da yawa da muka yi wanda mun tabbatar da sun kawo ci gaba a cikin wannan gari da kuma al'ummar wannan gari. Abubuwa ne wanda ba yau aka fara ba, sama da shekara 6, 7 suna nan. Da yawan abubuwan ma mutane ba su sani ba, don da yawa zan ce a bashi, because wasu abubuwan na yi ne kai tsaye saboda Allah. So kuma duk abin da mutum ya yi saboda Allah ba amfani a ji a ta tiriri. So sai daga baya ne da social media ta yi ƙarfi a duk duniya ma, wani abun ko kana so ko baka so za ka gan shi a social media. So a lokacin ne wasu abubuwan suka fara bayyana. So duk abubuwan da muka yi a baya ba mu yi komi ba idan aka misalta da abin da muke da ƙudurin yi idan Allah ya ba mu iko. So kamar yadda na ce, wannan ita ce mahaifata. Duk abin da zan yi zan ba ku priority. Kuma ga chairman nan Dan Ayya za mu riƙa magana da shi, abin da ya shafi ɗaiɗaikunmu da kuma abin da ya shafi mu collectively duka za mu yi insha Allah. Na gode ƙwarai, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Baƙonmu na yau da ya kawo mana ziyara, mai girma Sarkin Dawaki Mai Tuta, ba baƙo ba ne a tahiya ta gidan siyasa. Sanin kowa ne Sarkin Dawaki an fara wannan hudda da shi tun lokacin Yarima. Ɗan siyasa ne sananne, gogagge, kuma mai zuciyayi. An yi gwagwarmayar siyasa da shi, kuma kamar yadda mutane suka faɗi, akwai shi da hankuri, akwai shi da biyayya. Don na san a wancan lokaci akwai takarar da ya hito, sun haɗu su da yawa masu buƙata, amma da ya ji irin yadda tazauniya take, kuma ya fahimci akwai wasu alƙawla da wasu buƙatu, shi an na farko da fara kare mutuncin shugabanni, ya ce ya yarda da abin da shugabanni sun kai, ya aje nashi ra'ayi. So bakin duk abin da ya kamata a faɗi na girmamawa da karamawa da mutuntawa ga ainihin jagoranci na jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya da kuma dukkanin al'ummar da yake tattare da su, to duk abin da ya kamata a faɗi, sauran jama'a da suka shigo cikin wannan tawaga suka jagoranci wannan tahiya sun faɗi akan Sarkin Dawaki. Kuma alhamdulillah, duk abin da suka faɗi gaskiya ne, babu ƙarya cikin shi, babu ƙari cikin shi. Sun faɗi abin da ya kamata a faɗi na gaskiya game da shi. Mun san shi, mun san abin da ka yi bakin gwargwado. Saboda haka shigowar shi cikin gwagwarmaya ta wannan jam'iyya, ya ƙara dawowa yanzu ya zafafa wannan tahiya, to ƙarin ci gaba ne, ƙarin girmamawa ne, ƙara mutuntawa ne da daraja ga ita wannan jam'iyya ta mutu APC, tun a mataki na mazaɓa, local government, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Don abubuwan da ya kai ba sun tsaya a Gusau Local Government ba, ba sun tsaya a jihar Zamfara ba. Muna biye da abin da ya kai har a mataki na ƙasa. Ya taimaka ma jihar Zamfara bakin gwargwado sosai da sosai. Wa'anda suke da masaniya akan shi, mu muna da masaniya akan haka. So alhamdulillahi, muna alfahari da shi, kuma muna alfahari da samun shi a wannan ƙaramin hukumar mulki. Kuma abubuwan da ya yi tun daga sadda aka ce an samu wannan ibtila'i na jarabawa ba mu da gwamnati zuwa yanzu, to yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jajirce, suka yarda da ƙaddara ta Ubangiji, kuma aka ci gaba da riƙe jama'a, aka ci gaba da mu'amala da kyautatawa ga jama'a kamar da sauran jagorori ke yi. So muna alfahari da wannan, kuma muna godiya da wannan, kuma muna fatan Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah shi ƙara mana ire-iren su a cikin wannan ƙaramin hukumar. Sannan duk bayanan da aka yi na biyayya a kan shi da kuma biyayya ga jam'iyya, kamar yadda mai girma sakatare ya faɗi, gaskiyar ta bayyana. Ɗan abin da aka samu na kurakurai, da yake shi mutum ne mai ansa shawara kuma mai yadda da in an yi kuskure a gyara, kuma shi ne mataki na nasara na cewa in ka yarda da kana da kuskure, aka ce ma ga kuskure, ka ɗauki mataki na gyara, to alama ce ta kana da nasara. Abin da aka faɗa mai bai yi ƙasa a gwiwa ba, nan take ya yarda da abin da aka faɗi, kuma ga gaskiya ta bayyana a yau. Ya zo ya girmama jam'iyya, ya mutunta jam'iyya har ofishin jam'iyya, kuma ya zo da alherai ga jam'iyya. Mai girma Sarkin Dawaki, muna godiya. Da yake lokaci ya gabato na magariba, kuma duk abin da ya kamata a faɗi masu jawabai duk sun faɗi a kanka. Saboda haka babu abin da za mu yi sai dai mu ƙara ma Allah godiya, ko maka godiya da shigowarka cikin irin wannan al'amari da kuma samunka a wannan ƙaramin hukumar mulki ta mu ta Gusau. Muna ƙara godiya, Allah saka ma da alheri. Yadda kuka taso lafiya, Allah sa kuma gida lafiya da mu da ku baki ɗai. Allah shi ba mu nasara ga dukkan abin da muka fuskanta. Alherin da ka yi da wanda jagororinmu suka yi baki ɗai, tun daga mai girma minista jagora Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da dukkanin sauran jagorori, da alherin da His Excellency Kogunan Gusau yi, a madadin jam'iyya duk muna godiya baki ɗaya, kuma muna roƙon Allah saka mu kowa da alheri, kuma Allah shi ƙara mana ire-iren ku a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.